Assalamu alaikum masoya Sunci TV. Barkan ku dai, barkanmu da arzikin sake saduwa da ku a cikin wannan lokaci. Idan wannan ne zuwan ku na farko, ku daure ku danna mana subscribe kuma ku danna alaman ƙararrawa. Wannan labari na yau shine wani yaro matashi wanda ya yi ƙiƙirarin cewa shi zai sayar da kansa akan naira miliyan 20 saboda talauci ta yi talauci, ɗauri ya yi ɗauri, ya zama watsatsen Boris. Ga cikakkun labaran nan. A yau ne muka samu labarin wani yaro ɗan shekara 20 da talauci ta ɗaure shi ɗaurin ledan minti, ta ɗaura sama ta ɗaura ƙasa tam. Ya shiga halin haƙula'i da cakwakiya zalla. Shi ne ya ce shi ya fito, duk mai ƙoƙarin ya siye shi zai sayar, zai siyu. So saboda haka ya yi posting kamar yadda kuke gani yanzu. Ya ɗauki hotonsa ya rubuta "This man is for sale", wato zai sayar da kansa kimanin naira miliyan 20, duk wanda yake so ya siya. Ga account number ma har ya saka sunansa Aliyu na Idris. To ana cikin haka ne fa labarin suka fara ɗaukan hankali wa gidajen talabijin ne, gidajen rediyo da sauransu, irin su BBC, CNN, DW. To daga nan ne fa aka fara cece kuce. Ana sa ran cewa ya za a yi wannan yaro ya fito yana irin wannan haka? Ai cin mutunci ne ga ƙasar Najeriya, a ce babbar ƙasa ana ji da ita a duniya a harkan kasuwanci da arzikin man fetur, amma kuma a zo ana samun irin wannan, har saboda ɗauri ya yi ɗauri ya zama watsatsen Boris, har wani ya fito ya ce wai zai sayar da kansa saboda talauci. Ai abun kunya ne. To daga nan ne fa aka fara cece kuce. To bayan haka kuma sai malamai suka ji labari, suka nemo yaro, suka mai kashedi kuma suka mai wa'azi, suka jawo ayoyi da hadisai suka fassara masa. Kuma to sakamakon wa'azin da aka masa ne ya ratsa jikinsa, sai ya ce shi ya sadu da yanzu ya ba janye maganansa. Amma yayin wata ganawar mu da shi, mun tambaye shi akan yaya wasu mutane ne suka nema don su siye shin. Shine ya ce ƙungiyar matsafa da yawa sun nemi su siye shi akan wannan farashi, amma sai dai da shike Allah ya sa yana da tsawon kwana, ya gane gaskiya. To ana cikin haka ne fa Naziru Sarkin Waƙa shi ma ya posting a Facebook kamar yadda kuke gani, ya ce ya ji daɗi da yaron nan bai je ya aikata abin da yake son ya aikata ba, saboda da aka masa magana aka ce musulunci baya so, sai ya saduda, ya ce ya kamata a nemo shi a taimake shi. To daga nan ne fa attajiran Kano suka nemo yaron. Akwai wani babban attajiri ma mai masana'antu, ya ce ya ɗau nauyin karatun yaron kuma zai tallafawa rayuwarsa. Sannan akwai wani attajirin ma mai kamfanin man fetur na Kano State gaba ɗaya, shi ma ya ce zai ɗauki nauyin yaron daga nan har zuwa aurensa, za a masa komai, za a masa gata. To yanzu dai yaro ya zama celebrity kuma ya zama miliyoniya, dan sun ba shi miliyan 10 10 kyauta. Kun gani, ya zama miliyan 20 ɗin da ya nema kenan. To ƙarshen labarin kenan, ku huta lafiya. Kar ku manta ku danna mana subscribe kuma ku danna alaman ƙararrawa. Mun gode.